أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda ya kasance a wannan rana, insha Allahu shine zama na huɗu da muka zauna a wannan muhadara mai albarka. To, saboda haka a yau kuma insha Allahu za mu ɗora a kan waya jibu alaihi, shi dai wannan baligi ya wajaba a kansa ko a gare shi, hibzu jami'i jawari'ihi, ya kiyaye tattarin gabansa, dukkan gaɓoɓin jikinka. Kasancewa Allah da ya yi ka ya ƙawata ka ya baka kowace gaba, to amana ce ya baka. Kowace gaba akwai abin da Allah ya nufe ka da ka yi da ita. To kada ka bijire wa Allah ka aikata abin da baya so da wannan gaba. Shine wani malami yake nufi ya ce hifzu jami'i jawari'i, mutum ya kiyaye tattarin gabansa mastaɗa a daidai gwargwado. Baka isa ka yi wa Allah komai ba, ma'ana baka isa ka tsare kanka gaba ɗaya ba, tunda ba ma'asumi ba ne kai. To amma daidai gwargwado aka ce ka yi daidai gwargwado, ka yi ƙoƙarin kiyayewa, sai Allah ya taimaka maka, ya dafa maka, sai Allah ya kiyaye maka, ya tsare maka. Ce mastaɗa a daidai gwargwado. Wa an yuhibbu lillahi, ka yi soyayya dan Allah. Idan za ka so musulmi, ka so shi dan Allah, ba don komai ba, saboda Allah. Domin akwai wani albishir da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana tanadi, sako daga Allah, ya ce a ranar alkiyama ma Allah zai fito da wa'inda suka so juna don Allah, don zatin Allah. Zai musu wani tagomashi wanda shi Allah shi kaɗai ya san wani irin tagomashi zai musu. Sun so juna ne don Allah, don zatin Allah. To sai aka ce idan za ka so mutum, ka so shi don Allah. Wa ya buguba lahu, kuma kai kiyayya don Allah. Idan za ka ƙi mutum, to ka ƙi shi saboda ya bijirewa Allah ko ya ƙi wani abu daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi, amma kada wani ra'ayi naka ya sa ka ƙi mutum. A'a, Allah da ya ƙagi mutum, kai ma ya ƙage ka. Bai ƙi mu ba, Allah mai rahama ne gare mu. To kai ma ka zama mai tausasawa. Kada ka zama ka ƙi mutum babu gaira babu dalili. A'a, ba a wannan ƙiyayyar, Allah baya santa. Wa yarda lahu, idan za ka yadda kuma da mutum, to ka yadda da shi dan Allah. Da abin da mutum zai maka, to ba zai maka abin da Allah bai maka ba. Idan za ka yadda da mutum, ka yadda da shi dan Allah kuma dan zatin Allah. Wa yarda lahu, idan za ka yarda da mutum, ka yarda da mutum dan Allah, dan zatin Allah. Wa ya'muru bil ma'rufi, ka zama mai horo da kyakkyawan aiki. Me ya kyakkyawan aiki? Da abin da Allah ya ce shi za a yi, to ka zama duk inda ka zauna, a cikin yan uwa ne, a cikin abokanka ne, a cikin ka zama da abin da ka gani idan har kyakkyawan aiki ne, ka zama kai ne mai ɗabbaƙa shi ko kuma kana daga cikin masu ɗabbaƙa shi. Idan ka ga abin da zai zama zai kawo ‘yan uwa ci gaba a rayuwa na addini ko kuma na ɓangaren abin da ya shafi musulunci, to ka zama kai ma babban jagora ne, kar ka ja da baya. Shine waye amuru bil ma'rufi, kai horo da kyakkyawan aiki. Waya naha anil munkari, kuma kai hani ga mummunan aiki. Duk inda kaga za a aikata wani abu na alfasha, wani abin da Allah baya so, to Ka zama kai ne a farkon gaba gurin hana abin. Wa ya harumu alaihi alkazubu. Ƙarya, ‘yan uwa, da muke ganin ta kamar ɗan wani abu ce, kamar ba ta da wahala. Nan da nan mutum sai ƙarya gani yake wani abu ne har tana masa zaƙi. To Allah ya haramta ta, ba ta da kyau, ƙarya ba ta da daɗi. Wal gibatu, giba shine raɗa. Raɗa shine kamar ka ringa munafincin wani ɗan uwanka, ku haɗu kai da wani, ku ringa tsegumin wani, kana raɗa masa a kunne yana dariya, ko kuma shi ma yana raɗa maka, kuna wannan. Allah baya son sa. Allah baya son mai raɗa. Shine giba kenan. Wannan mimatu da annamimanci, shi kuma annamimi wato yana da siffofi da yawa, amma siffarsa ɗaya ko zuwa biyu ita ce annamimi shine farko wanda bai yarda da ma'aikin Allah ba kai tsaye, annamimi kenan. Kamar a tarihi ya zo mana akwai Ibn Salul ra'asul munafiqina, wanda sahabi ne na manzan Allah, ya zauna da manzan Allah, amma fa sai ya zama ɗan wuta ne. A wutan ma kafin ya rasu a kai shi wutan, sai da Allah ya ringa aiko wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ko me za ka yi masa ɗan wuta ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya cire takalminsa zai shiga masallacinsa mai albarka, sai ɗan Salula ya maza ya ɗibi takalmin sai ya riƙe a hammatarsa, sai ya riƙe. Sukan kai hannu ci da Anas za su ɗiba, sai ya ce haba Anas, ka yi sharar gida, ka yi sharar gurin dabbobi, ka yi cefane, ka yi kaza, ni ma ka bani in samu albarkan mana, albarkan manzo Allah mana. Sai ya ɗiba sai ya sa a hammatarsa. Manzo Allah ya kalle shi kurum. An je yaƙi an dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai suka haɗa baki suka ce ya Rasulallahi, ga gurasa ta sha'ir, ya Rasulallahi a ɗan ci ko ƙaƙa mun ga ya Rasulallahi baka ci abinci ba tunda ake wannan lamari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ku ci. Suka ɗan matsa dai, manzo Allah sai ya karɓa. Manzo Allah ya yi haka ya sa a baki, ɗan Salula ya zo ya ce ya Rasulallahi, kai mai albarka ne, hannunka mai albarka, bakinka mai albarka, yawunka mai albarka, ya Rasulallahi ba ni in ci ko na samu albarkarka. Munafiki aka ce annamimi ya karɓi wannan gurasar, manzo Allah bai ci ba, sahabbai suka kufula, ransu ya ɓaci. Amma da yake a gaban manzo Allah ne suka yi ladabi. Ɗan Salula ya ci wannan, yana ci Jibril ya so. Jibril yana zuwa daga Rabbil Alamin ya ce ya Rasulallahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa gare ka. Bayan haka wallahi wannan na kusa da kai ɗan Salula ko tauna masa kai ka haɗiye masa, wallahi sai Allah ya ƙona shi. Kaga sahabi ne da yake ba shi da rabo. Shi yasa in aka ce wa mutum annamimi, to ba ta daga cikin abin da zaka gaya wa mumini. Wal kibru da girman kai ba halin manzo Allah ba ne, kuma ba halin mumini ba ne. Ka dinga jin girman kai, waye kai? Duk inda kake ka san dole wani ya fi ka. Allah ya yi wanda ya fi ka kamar yadda kai ma ka fi wani. To saboda haka kar ka ji girman kai, waye kai? Allah kai da zaka ka zo kai aka yi ka da ƙasa kuma zaka koma cikin ƙasa, waye kai? Duk abin da Allah ya baka zai karɓi kayansa a sa ma farin alawayyo a je a sa ka a cikin ƙasar da ka fito. Saboda haka girman kai ba siffar ɗan adam ba ne. Allahu shine alkabiru, mai girma, ba kai ba, kuma karimu ƙwarai da gaske. Wal ujubu da jiji da kai, akwai wanda za ka ga girman kan ma yayi yawa sai su ringa jiji da kai, ko fitowa mutum yayi zai wuce. A ka'ida mai tafiya in ya zo ya tadda na zaune shi zai ce salamu alaikum. Sai dai in mutum zai koyi da halin manzo Allah, to da ya tunkaro manzo Allah tun kaga karo shi zai ce salamu alaikum wane. Ladan sallama mutum ya fara samu tukun. Amma ka'ida in mutum ya zo zuciya ce salamu alaikum, to amma wani saboda jiji da kan cewa shi wani ne, Allah ya bashi wani abu a duniya na jarrabawa, a sai kau da kansa wai sai ka gaishe shi. To wannan Allah baya son sa gaskiya. Shine da jiji da kar kenan. War riya'u da riya. Riya shi ta ce idan za ka yi wa mutum abu, za ka yi wa mutum alkhairi ko kuma za ka taimaka masa bisa ga wani abu, to manzo Allah ya ce ka yi kyauta da dama hagunka bata sani ba. Amma ba sai an taru mutane Shine riya. An tare mutane ka zo ka ce wani ungo kaza na baka mutane saboda a'a a ranka saboda mutane su ce ai kayi masa. To Allah baya son wannan. Wannan kyautar baka da lada a cikinta, babu kwata-kwata baka da lada, saboda sunan riya, abin da Allah baya so ka aikata. Aka ce wasum'atu, da ji da jiyarwa. Ji da jiyarwa shine ku zauna ku yi magana da mutum, ya amince maka, sai ka ɗau magana ka kai wa wani. Ka ji a nan kuma ka je ka jiyar, ko kuma ka zauna a nan ka ji wata magana wadda ba ma da kai ake ba, ka ɗauka ka je ka gaggaya wani. Ji da jiyarwa Allah baya santa ita ma wannan. Shi ma ya zama daga siffar munafunci kenan. Allah baya santa. Shine wasum'atu kenan, da ji da jiyarwa. Wal hasadu, da hasada. Hasada kuma duk gashi nan malamai suna ta faɗa mana, ba abin da yake cinye kyakkyawan aiki irin hasada. Duk ladanka hasada kamar gobara haka take cinye shi a gurin Allah. Hasada ita take kai mutum ga halaka. La in shakartum la azidannakum. Duk abin da Allah ya baka in ka gode masa sai ya ninka maka, ya ƙara maka, ya kuma ninka maka. Shi Allah haka yake. Saboda haka wal hasadu shine da hasada. Hasada ba a santa. Wani yana da kana da dan wani abu, wani dan uwanka yana da dan wani abu, ka ringa jin a ya za a iya samu. Ai ba shi ya samu ba, Allah ne ba shi. Kai ma roki Allah zai baka. Kwarai da gaske. Aka ce wal bughdu, da ƙeta. Wani abu ya samu dan uwanka na rashin daɗi, ka tsaya kai taimar dariya ko ka dinga jin a ranka kana jin daɗi saboda Allah ya yi wa ɗan uwanka jarraba da wani abu. To kai ma idan za ka yi wannan, ka jira ta ga tana zuwa. Allah ya fi ganin kowa. Eh, ƙeta ba ko ka ga mutum yana ta ƙyalƙyala dariya, ai an cucuwa ne ko an zaluncuwa ne ko a'a. Allah tunda Allah ya ce baya so, to in dai za ka aikata wannan kai ma ka jira taka. Allah baya son wannan ƙwarai kuwa. Wa ru'yatul fadli, da ganin fifiko, da ka fito sai kaga a ai nafi wancan, nafi wancan, a shi ma wannan Allah baya son sa. Da ganin fifiko alal gairi aka ce a bisa wani, da ka fito kawai sai ka ringa jin ai ni nafi wani, ai a ina ka fi shi? Abu ɗaya ne ko abu biyu in ka fi mutum ka fi shi, shine ka fi mutum tsoron Allah. In ka fi mutum tsoron Allah to ka fi shi komai. Abu na biyu, san manzan Allah. In kana tsoron Allah ku dole ka so manzan Allah. Haka idan kana son manzan Allah to kuwa dole ka ji tsoron Allah. To aka ce wal hamzu, da ya fice. Ya fice shine shi ma yana daga cikin siffofin munafunci. Ka taɓo na kusa da kai, ka nuna mar wani ko ka nuna masa illar wani. To wannan shi ma ana ganin sa kamar abun wasa, ka ya fito wani wallahi Allah baya son sa. Haka dai abu ne wanda duk mun mai da shi kamar gama gari, sai ka ga kamar ba laifi ka aikata ba. To in dai ka zama mai aikata wannan, kana daga cikin masu bijirewa Allah. Allah baya son wannan. Ce wallamzu, da zumɗe. Zumɗe shine shi ma yana da siffa biyu. Zumɗe shine kamar dai shi ma yana daga siffan munafincin. Ka kalli ɗan uwanka ka nuna wani da baki, har hankalinsa shi ma ya kai ya kalle shi, ku gano wata illarsa ba ku sanar da shi ba, amma ku ringa nuna shi da baki. Shi ma wannan Allah baya so. Wal abasu, da wasa. Wasa shine aka haɗa, akwai wasu suka na banza, kamar yadda malamai suka faɗa, akwai wasu suka da Allah ya dirsu manzan Allah yake koya wa sahabbansa masu albarka masu girma. Aka ce kamar wasan doki misali, kamar wasan harba kibiya, da kuma wasa tsakanin iyali, ma'ana miji da matarsa. Wa'innan lada ake samu. Amma akwai duk wasu sukan da ake wasan banza, wani yana zaune wani ya zo ya dake shi, ko wani ya bashi tsoro, ko kuma wani ya zo ya fincike. Wannan duk Allah baya san su. Duk suna daga cikin shashanci. Masu wannan ma sunan su mashiririta, mashiririta sunan su. To Allah baya son wannan ƙwarai kuwa. Wasu khuriyatu, da izgili. Izgili shine wani yanzu yana faɗa maka yana Allah fa baya son abin da kake aikata, ka ce eh ai sai na yi, inda bai nufe ni da yi ba ai ba zan ba, ai ba zan daina ba sai Allah ya shirye ni. To a baya ma ce aka yi min alamati shiqai, idan ka faɗa ka zama mutsiyaci ma a gurin Allah, mara komai a gurin Allah kenan. Ladanka Allah duk ya watsar.
Sai zunubi kake da shi a gurin Allah. Wazzina, da zina. Ita kuma zina wato tana da ɓangare kala-kala. Shi isa a cikin karatu aka ce la taqrabu zina, kada ka kusance da ba kada ka yi ba, kada ka kusanta. La taqrabu zina, kada ka kusanci zina. Abinda zai sa zai ja hankalinka zuwa ga zinan ma kada ka kusance shi. To saboda haka yan uwa, a zaman mu na yau, zama na huɗu insha Allahu, za mu dan takaita karatun a nan. Allah yadda kuma za mu ɗora kamar daga gaban nan kamar yadda muka saba a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV. Muna roƙon yadda suka saba ba da gudunmawa babu dare babu rana a kowane lokaci cikin lamarin addinin musulunci. To Ubangiji Allah ka ƙara haɓaka wannan gidan TV mai albarka. Ubangiji Allah ka ƙara jajirtar da su, Allah ka ƙara dafa musu, Allah dukkan buƙatunsu ka biya musu, Allah kar ka gaji da su cikin ƙoƙari na ba da gudunmawa a cikin lamarin addinin musulunci. Allah kuma ka yi musu tukwici da abin da suke nema duniya da lahira. Ubangiji Allah ka dafa mana. Abin da aka ji na daga daidai to daga Allah ne, kuma daga lamunin manzon Allah ne, daga lamunin maulanmu kuma Sheikh Malam Ubala Adakawa. Abin da aka ji na kuskure daga ni ne, ina neman da ni da ku gaba ɗaya Allah ya gafarta mana, Allah ya mana alfarma da saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji mu ma kada Allah ya gaji da ruhinmu, ko da bayan ba ruhinmu to Ubangiji Allah ya sa ayyukanmu na alkhairi su sa a ringa tunaso da mu, ana halarto mu, a mana addu'a. Wannan gidan TV Allah ya ƙara masa albarka, Allah ka ɗaukaka shi, shi kansa wato mai gidan wannan TV, wato ciyaman na gidan, wato Alhaji Abba, kamar yadda aka saba faɗa, ko Malam Abba, Ubangiji Allah ka dafa masa yadda yake ta ba da gudunmawa, shi ma Allah ka kula da lamarinsa, dukkan buƙatarsa Ubangiji Allah ka biya masa. Akwai wani da ya ce shi ma yana so a yi wa shi wannan mai gidan TV addu'a bisa ga irin abubuwan da yake ta bayarwa na gudunmawa ga addinin musulunci. Ya ce a roƙa wa wannan mai gida ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna fatan Allah, muna nema Allah, in an haɗa ka da manzon Allah, Allah mun sani kai ka faɗa, Allah ba ka janyewa. Allah muna tawassuli da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa roƙon wannan bawa da ya yi wa wannan bawa Allah. Allah ka ɗora roƙon nasa akan harshen manzon Allah da amin. Allah dan alfarman manzon Allah, Allah ka yarda ya ziyarci manzon Allah. Allah ka yarda ya ziyarci manzon Allah. Allah ka sa ya je shabbakin manzon Allah, shabbakin manzon Allah ya zama masa ma kamar gida da ɗaki ko kuma kamar soro da tsakar gida. Ubangiji kai haka, ka sa kuma dukkan ma'aikatansa ma yadda yake ta ƙoƙari suke ta yabansa akan yadda yake musu adalci, to Allah shi ma ka dafa masa. Allah ka dafa masa, Allah ka tsara gabansa, ka tsara bayansa, mu ma da mu da shi gaba ɗaya Allah ka yi mana albarka. Allah ka sa sanadin wannan karatu ya sa mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya kuma da addu'a ga shehunanmu kamar murabbina, wato shehina Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, da yake ta sharrafa duniya akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya tarbiyantar da mu kuma shi ya hore mu da cewa duk inda ake kutsawa a in alif ka sani ka kutsa ka sanar, haka manzon Allah ya ce. To muna ƙara fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Mahaifiyarsa da ta yi wafati sai da tuna ya Allah ya jaddada mata rahama. Mahaifinsa Maulana Shehu Malam Yahaya, Allah ka jaddada masa rahama. Shi kuma Shehu Malam Ubala Adakawa, Allah ya ja mana kwanansa, ya ƙara masa lafiya, Allah kai ya gaji da su zuwa ga tarbiyar mu. Iyayenmu da suke cikin wannan gida, wato matansa, Ubangiji Allah ya ƙara musu daraja, ƙara musu kusanci da annabi. A nan insha Allahu za mu addu'a sai kuma zama na gaba insha Allahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.